Cikin malamai a Arewa, kana cikin malamai da koyaswanka yana da tasiri ba a cikin addinin Musulunci kawai ba. Nakan saurare wa'azinka wani lokaci, nakan buɗe in ji. Koyaswanka na da kima sosai a cikin mutanenmu. Sheikh, abin da ya kawo ni yau ba komi ba, zumunta ne, nuna ƙauna ne da kuma zaman tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'ad. A babanmu Sheikh Rigachikun da sauran malamai da suke nan da makwabta waɗanda suka ga mun shigo, su ma suka zo su taya mu. Wato, shi Ubangiji Allah yakan jarabci mutum a kowane lokaci. Wani lokaci sai mu yi tambaya mu ce, to, me yasa ya faru haka? To, amma a saninmu ne a cikin littattafai, Ubangiji Allah ya ce yayin da ya gane cewa idan ya ƙyale bawansa a wannan duniyan ba zai cika masa da imani ba, to yakan karɓi abinsa. Na samu labarin rasuwan babban ɗanka. To, ban iya na samu labarin da sauri ba. Na ce to, bai ɓaci ba. Zan nemi lokaci domin in zo in ta'azantar da kai, in ta'azantar da al'umma, in ta'azantar da al'umman musulmai a Arewa da Najeriya gabaki ɗaya da kuma 'yan Najeriya. Shi Ubangiji Allah wanda ya baka shi ya karɓa. Bai yi shawara da kai ba lokacin zai baka, kuma da ya tayi karɓan nan bai yi shawara da kai ba. Ka rasa ɗa abu ne mai nauyi a zuciya. Za mu iya mu baka haƙuri, za mu iya mu kawo maka ayoyi wanda kai ma ka sani, amma kana mutum, dole ka ji nauyin shi. Ko dabba ne wanda ka yi kiwo, in ka kama za ka yanka, za ka ji tausayi. Ballantani ɗa wanda ka haifa, ka reno, kana kiran shi ka aike shi, in kana da buƙata ya yi maka, yau ba shi ba, ba da sauƙi ba. Amma malam, Allah ya jarabce ka. Roƙon da muke shi ne Allah ya baka imanin cin wannan gudawan. Ka daɗe kana zuwa ka yi ma mutane ta'aziyya, ka ce musu su dogara ga Allah. To gashi yau mun dawo kofan gidanka, muna gaya maka ka dogara ga Allah. Babu abin da ya fi Allah. Don haka ina roƙon Allah ya ta'azantar da kai, ya ta'azantar da iyayen shi, yan uwa, abokanin zama, makwabta. Ubangiji ya yi muku ta'aziyya ta musamman. Ubangiji Allah ya rahamshe shi. Allah ya saka kyakkyawan ayyukansa da aljanna Firdausi. Allah kuma ya gafarta masa kurakuransa. Ubangiji Allah ya haskaka kabarinsa. Allah ya mana ta'aziyya duka. Kai a cikin malamai a Arewa, kana cikin malamai da koyaswanka yana da tasiri ba a cikin addinin Musulunci kawai ba. Nakan saurare wa'azinka wani lokaci, nakan buɗe in ji. Koyaswanka na da kima sosai a cikin mutanenmu.
Yanzu mun shiga wani yanayi a ƙasar nan wanda yanzu babu wanda za su fidda mu ba sai dai ku iyayenmu malamai da 'yan uwanku fastoci. Na zo in daɗa ƙarfafa kuma in ce maka cewa dole ku mai da wannan zumunci wanda mun tashi mun same ku kuna yi. Ni Allah ya jarabce ni da iyaye da 'yan uwa da dangi na dukkan addinai guda uku nan. Masu addinin gargajiya suna gidanmu, musulmai suna gidanmu, Kirista suna gidanmu. Kirista ne ma ba su da yawa. Masu addinin gargajiya sun yi yawa, musulmai sun bi da Kirista. Iyayena yadda suka yi min tarbiyya, za ka yi mamaki malam, lokacin da ina tashiwa ina zama da kanuwan babana musulma ce. To a wancan lokacin babu church a wurin. Saboda haka idan an ce ashhadu an la ilaha illallah, to don gudun je in kama ruwa dai alwala shiga masallaci. Muna yara, ba wanda ya taba ya ce mana babu. Za mu je mu bi sallah. A lokacin azumi ni ne jagoran tashe. Yes. Ni nike tashi mu yi gongomi na bugawa kingben, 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 gobro mai maganan banza, sai mu dinga bin ƙofa mu tashi lokacin azumi yayi. Kaga a da kenan. A yanzu ba za a gwada wannan ba. Ina aka je aka samu irin wannan kiyayan ne, ba mu san inda aka samu ba. Amma kamar ni zai yi wuya, zai yi wuya a yaudare ni da wannan, domin ban na tashi ban gani ba. Ni har yau har gobe in an ce min wani musulmi ne, ya kan min mamaki. Domin ni ban tashi na sani ko wani ana ce da shi musulmi ba, ko kuwa ce Kirista ba, haka muke kawai. Haka muka girma. Babu wani maganan bambanci. To yanzu bambancin da aka kawo, to ba mu ne yanzu ba, waɗanda ba su son mu ba su yanzu su suka amsa. Duk lokacin da sun ji muna cikin zaman lafiya, za su je su kawo shi. Malam, zuwa ta'aziyan da na kawo maka nan, makiyan arewa da yamman nan za su neme yanda za su kawo abin da zai kawo fitina ga wannan zaman. Don ba za su ji daɗi ba. To saboda haka ina roƙonku, kai magana da 'yan uwanku, ku nuna mana hanya. Ku kama hannunmu, ku je ku nuna mana hanyar da Sardauna ya bar mu. Muna son wannan hanyar da za mu bi. Inda su da Tafawa Balewa sun bar mu, ku mai da mu a wajen, ya ishe mu. Za mu kama hanyar, za mu bi, kuma zai zama mana alheri.
Insha Allah, insha Allah.
Amma wannan wanda ake kawo na fitina da kiyayya tsakanin addinai daban-daban, a cikin addinin ma fitina da masifa. Duk wannan saboda mu 'yan arewa ne.
Divide and rule.
Iyayenmu sun ce mai sanda a hannu baya wasa da mai kwai ba. Mu muna da kwai, sun ɗau sanda yanzu. To mu sai dai mu gudu. Domin suna nema ne su kawo mana fitina, a raba mu, sa'an nan a cuce mu.
Exactly.
Kuri'an mu ne aka kafa gwamnati nan da shi.
Exactly, it's true.
Miliyan 5.5 mu muka kawo arewa. Su kuma duk ihunsu nan, miliyan 2.5 sun kawo. Amma yanzu mai kaza ya ci kai. To saboda haka mu yanzu muna neman shugaba wanda zai mana adalci, ko wane ne shi. Kur'ani mai girma ya ce mulki ya zauna da wanda ba musulmi ba idan yana da adalci, da ya zauna da musulmi da kuma azalumi ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka shugabanci tana yin adalci ne. Duk shugaban da ba zai yi ma kasa adalci ba, ba shugaba ba. Kada ya fake da wani addini.
Saboda haka Allah ya ƙarfafa ka.
Amin, ranka ya daɗe.
Allah ya ƙarfafa ka.
Amin, ranka ya daɗe.
Allah ya kara maka ɗaukaka, malam.
Ranka ya daɗe.
Na gode, wannan shine saƙon da na kawo.
Ke da godiya, ranka.